Ana ta cece kuce a sauran dandali. Idan muka za kudo daga can Gabas ta Tsakiya muka dawo nan kurkusa, nahiyar mu ta Afirka, waɗannan event da suka faru a baya-bayan, wato al'amuran da suka faru na baya-bayan nan, ya sa wasu suna ganin cewar tofa kukan kurciya
jawabi ne
mai hankali ya kamata ya ɗauka.
Gane ƙwarai da gaske.
Shin waɗannan darussa da ake gani, ƙasashe irin namu suna ɗaukan darasi? Kuma ta yaya za su yi wa kansu tanadi ruwan kashe gobarar gobe?
Ai ƙasashe a Afirka irin namu, magana ma ki ɗauka cewa za su yi, ai su wannan abubuwan ma da yake faruwa tamkar garwashin tsoro ne da yake ratsa cikin zuciyarsu, saboda ba za su yi abin da za su jawo wa kansu suna ganin cewa suna zaune su tsokano sama da kara. Abubuwan da Isra'ila take da waɗanda suke ɗaurewa Isra'ila gindi, tsoro yake ba kowa. Illa iyaka abin da Ali Mazrui yake faɗa, Professor Ali Mazrui yake cewa duk wannan abubuwan da yake faruwa a ƙasashe na duniya da irin ta'asar da wasu ƙasashe masu aikata zalunci suke aikatawa akan wanda bai ji ba bai gani ba, hanya ɗaya da za ku iya kare kanku, ku ba kanku mutunci, shine Afirka ta fito da wani matsayi guda da ake kira Afrocentric foreign policy. Manufa ce wadda take magana Afirka da murya ɗaya, kuma duk hanyoyin da za ku ba ku kare mutuncinku da natijar ku ɗauka, ku alkinta albarkatu da dukiyoyinku, ku riƙe amana ta al'ummarku, ku yi gaskiya da adalci a kujerar shugabanci. Mazrui wannan abin da yake faɗa, kin ga idan kika kalle shi a doron gaskiya, in dai har haka ta shugabannin namu za su kalla a matsayin wani abu da zai zama gindin tafiyar da manufofinsa a Afirka, sai kiga duk waɗancan abubuwan da suke faruwa a duniya ya kasance cewa su dai sun san matakin da suka taka. Amma da zarar ba a sami ire-iren abubuwa na haɗin kan ba, ai matsalar ta rashin haɗin kan ce. Ko da a Afirka yanzu abu, duba abin da yake faruwa a Sudan, duba abin da ya faru a Libya bayan tafiyar Gaddafi, dubi irin rawar da ake, dubi karyewar diplomasiya daga ƙungiyar African Union AU, dubi irin abubuwan da suke faruwa wanda ya kamata a ce ƙungiyar African Union ta samu haɗin kai wajen magance matsalolin da suka shafi 'ya'yanta. Yau Sudan ƙasa ce guda ɗaya da take yaƙi ba da wata ƙasa ba, take yaƙi da kanta. Amma an wayi gari ga ƙungiyar da take da mambobi da suka kai 54 sun kasa yin hoɓɓasan da za su iya dousing ɗin tension. To don haka kenan duk wani abu da za a faɗa, in dai aka samu rabuwar kai a doro na bukatun juna daban-daban, ba irin bukatun da Ali Mazrui yake faɗa da sauransu na cewa ku samu haɗin kai don tabbatar da 'yancin ku ba, to nan ma za a ƙare ana da wurora, ba za a ga wani abu da yake da alaka da cewa akwai tafiya mai ɗorewa ba.
Ka san abubuwa ne guda biyu. Akwai darasin da za ka yi wa kanka da kanka, akwai kuma darasin da za ka hanga na wani ka ara ka yafa.
Eto ai shi darasi ya danganta ga mai koyon darasi. Ko ita Amurka ai ba ta koyon darasi daga tarihi ita kanta. Abubuwa da yawa sun yi a duniya.
Kawai tashi ta take yin malamar kanta, kanta.
ƙwarai da gaske Take ƙwarai da gaske. Ba ta koya daga lessons of history. To don haka idan ya kasance cewa ba a koyi darasi daga tarihin ba, babu wani abu da za a iya samu wanda zai wakana.
Ga wancan batu na darussa da 'yan baya za su ɗauka, ban sani ba ko ga yadda karatun yake za a iya samu misali a ce an nakalci cewar akwai abun misali da mutane za su iya ɗauka daga abubuwan da ke faruwa. To amma irin yadda ake gabatar da abubuwa, ake ɗaukar hukunci gaba gaɗi with impunity Da gayya.
Da gayya.
Shin kana ganin ƙasashen yamma yanzu suna da idan da za su fito su gaya wa duniya cewar ga yadda ya kamata ku bi, ga turba, mu kuma mu ne za mu ci gaba da jan muku ragama?
Ai ba su da ba kunya ba ce da su. Babu abin da ba za su iya zuwa a matsayin kafa hujja ba. Sun daɗe suna haka. Yanzu jiya da aka kai hari Doha, Netanyahu ai sako ya aika ga su daga cikin 'yan Falasɗinin, ya ce ku kyala Hamas, ba ta farki mai kyau suke ja muku layi a kan shi ba, illa ku fada cikin halaka. Ku yadda ku bi mu, kuna da makoma irin wadda muke ga za ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalinku. Ai ba su da kunya a wajen faɗa irin waɗannan abubuwan. Su dai sun cimma burinsu akan buƙatar su ta ƙasa, To ba ruwansu da buƙatar ku. Buƙatar su ita ce buƙatar su. Buƙatar ka ba buƙatar su bace ba. Buƙatar ka kai ta shafa. Hanyoyin da zaka nema wa kanka makoma ya rage gare ka. Su dai kullum ba su taɓa ɓoye stand ɗinsu ba. Yanzu idan kika dubi
Mukan tattauna a cikin harshen
Yanzu idan kika dubi abubuwa da yawa, lokacin da Amerika ta yi invading ɗin Grenada lokacin Reagan, sannan aka kai musu hari, ai ya fito a fadar White House ya yi wa manema labarai, 'yan jarida bayani cewa mun yi abin da muka ya kamata mu yi, mun cimma burinmu international interest a buƙatar ƙasa. Lokacin da aka yi makamancin irin wannan a Panama lokacin Manuel Noriega, George Bush ya fito shi ma ya faɗi cewa mun yi abin da muka yi a Panama, mun koya Noriega hankali, ya gane cewa dutsen gala ba sa'an yaro ba ne. Ya ce ba a ɗanɗana mu a kai labari, saboda haka mun yi abin da muka yi shi ma in the national interest. Haka abubuwa da yawa, ko lokacin Vietnam, dan dai Vietnam ta zame musu ill-fated ne, ta zame musu wani ibtila'i, amma duk abubuwan da suke a doron buƙatar ƙasa suke yin shi. Saboda haka duk wani abu da za su fito su ga duniya, ba sa shafawa idan su dokar kunya, za su fito a fili su ce ga matsayinmu, kuma matsayin nasu da suke faɗa kenan. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ba zai iya canza musu manufofi ba, ba za su sauka daga kan turbar da aka san su ba, sai ma dai abin da ya gaba.
Allah kyauta. Masu sauraro, saboda yanayi na lokaci za mu tsahirta hakan nan.
Eh, na ga Ciko gane yana nuna miki
Eh, ya shigo. Kenan. Akwai saƙonni, akwai saƙonni da yawa. Akwai Jamilu Muhammad da ya ce yana aiko da saƙo kusan kullum ta dandalinmu na Facebook, amma ba a karantawa. To Jamilu da ire-iren Jamilu wanda suke aiko da saƙo kuma suke ganin kamar ba a karantawa, a yi haƙuri.
Eh, abin ne da yawa, mutuwa ta je
Abin ne da yawa, kuma ba wai da gangan ba ne ake kin karanta saƙonni.
Sai abin da ya faɗo.
Dan abin nan ne sai a ɗan mata ya sara.
A ci da haƙuri.
A ci da haƙuri. Kuma mu muna gani kuma muna godiya a ƙwarai matuƙa da irin sadaukarwa da jajircewa da masu sauraro, abokanan hulɗa ke nunawa shirye-shiryen wannan gida na Arewa Radio.
Gaskiya. To muna godiya. Na ga saƙon Nura Yale a nan bakin State Road akan titin Magon, yana aiko da saƙo, shi ma ya aiko ya fi sau shirin masaki, ya kuma yi tunani irin na wanda wannan ɗin yi. Na ba shi haƙuri, na ce mu kanmu idan kanmu ya buga, nema muke a kawo mana ɗaukin yi mana ruƙiya, saboda abin ya yi mana yawa. Sabga ta hidimar al'umma, DJ mai haƙuri yake iya ɗaukar ta. Sannan kuma akwai saƙo da na gani na waɗansu mutane da suke sauraron mu a nan. Akwai masu kasuwa masu buƙata ta musamman, su ma na ga saƙon su. Akwai Ɗanladi Mai Lemo a Commissioner Road. Na ga saƙon su Anas namu mai kayan mota da mutanen su, da kuma 'yan sandan nan da ke Nasarawa wajen su ASP Abubakar, duk mun ga saƙon su, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in mika sako na fatan alheri ga wani masoyinmu wanda kuma ango ne nan Lahadin da za ta zo, wanda ake kira Saifullahi Abdullahi, wanda ake kira Saifullahi Latsi da ke unguwar Kurna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai kuma jika a gare mu, jikar wani yaya mu marigayi Inusa Agomon Fage, wanda ita ma a cikin ƙarshen makon nan za a yi bikinta idan Allah ya kai mu. Zan kare da masu kujerar dindindin Jamila da Amina yan kaba bisa lamga ya ci ko nan tsaye, ya yi tsaye kaman sojan Koriya. Kin san su idan kika gansu ko daga tsaye kin san gogaye ne. To muna godiya, sai Allah kai mu
Kai gyara.